Emiliano Martinez, mai tsaron ragar ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, ya bayyana cewa baya ganin bugun fenareti a matsayin wani matsi, lokaci ne na yanke hukuncinsa domin jin daɗinsa. Martinez ya bayyana cewa, "Bana kallon bugun fenareti a matsayin wani abin firgitarwa, ina ganin shi a matsayin abin sha'awa. Ina amfani da matsin lamba da ke kan mai bugawa domin in yi amfani da nutsuwata na buge bugunsa," kamar yadda Moreno Beltran 10 ya bayyana furucin nasa. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG na ci gaba da tuntuɓar wakilan ɗan wasan tsakiya na Chelsea N'Golo Kante, wanda har yanzu bai tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar ba, kamar yadda jaridar 90 Min ɗin nan ta bayyana. A nan kuma, a hukumance, golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bournemouth ta gasar Premier League, Neto, ya rattaba hannu kan sabon kwantiragin shekaru 3 da ƙungiyar har zuwa shekarar 2026. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta aike da 'yan sa ido domin kallon ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Italiya Mateo Retegui, wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tigre daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boca Juniors, kamar yadda jaridar nan ta ƙasar Italiya Calcio Mercato ta bayyana. A nan kuma, a ƙoƙarin ƙulle ɓarakar tsaron bayanta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta gasar Premier League ta shiga zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, Antonio Silva, kamar yadda jaridar nan ta Give Me Sport ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da ta nuna sha'awarta kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli, Kim Min Jae, amma ɗan wasan mai shekaru 26 an bayyana cewa ya mayar da hankali ne kawai kan ƙungiyarsa ta Napoli, in ji jaridar Mail. A nan kuma, duk da ƙungiyarta ta haɗa manyan 'yan wasan tsakiya kawo yanzu, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta ba da fifikonta wajen siyan ɗan wasan tsakiya na Brighton, Moises Caicedo, a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, in ji Football Transfer. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gasar La Liga ta yi Allah wadai da cewa a wasan da aka buga na El Clasico a filin wasa na Camp Nou, magoya bayan Barcelona sama da 800 ne suka yi ihun cin mutunci na wariyar launin fata ga ɗan wasan gaba na Real Madrid, Vinicius Jr., a cewar jaridar Diario AS. A nan kuma, an bayyana cewa kafin korar kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Julian Nagelsmann, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich guda bakwai sun nuna rashin jin daɗin zama da kocin, wanda suka haɗa da kyaftin ɗin ƙungiyar Manuel Neuer da kuma Sven Ulreich da kuma Serge Gnabry. Leroy Sane yana cikinsu, har da matashin ɗan wasa Jamal Musiala, Sadio Mane da kuma ɗan wasan aro daga Manchester City, Joao Cancelo. Dukan jerin waɗannan 'yan wasan an bayyana cewa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi tasiri wajen sallamar kocin. A wani furuci da ya yi, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya yi imanin cewa gasar Saudi Arabia za ta iya kasancewa gasa ta huɗu mafi girma a duniyar ƙwallon ƙafa. Cristiano Ronaldo, wanda ya rattaba hannu a ƙungiyar Al Nassr bayan kammala gasar cin kofin duniya da aka kammala a ƙasar Qatar, ya bayyana wa tashar yaɗa labaran nan beIN Sport, inda ya ce gasar Saudi Arabia za ta kasance gasa ta huɗu mafi kyawun gasa a duniya, inda ya ƙara da cewa ya kamata a kalli gasar ta Saudiya ta wata hanya daban. Kafin wannan furucin nasa dai, an bayyana gasar Saudi Pro League ita ce gasa ta 66 a duniya a cikin jerin gwanon gasar League League da aka fitar na shekarar 2023 nan da muke ciki. A nan kuma, an tabbatar da 'yan wasa Pedri Gonzalez, Andreas Christensen da Ousmane Dembele ba za su buga wasan El Clasico na gasar Copa del Rey wasan zagaye na biyu ba tsakanin Barcelona da Real Madrid a filin wasa na Camp Nou saboda raunin da suka samu a jikinsu. A tattaunawarsa da manema labarai, ɗan wasan gaba Jack Grealish ya bayyana cewa a cikin ransa ya san gaskiyar cewa Pep Guardiola ya amince da shi ne a manyan wasanni, kuma tabbas hakan yana taimaka masa da ƙwarin gwiwa. Grealish ya ƙara da cewa, "Kuma ina jin Ina biyan sa bashin abin da yake buƙata a tare da ni. Na taka rawar gani, na yi kyau, kuma ina ganin shi ya sa yake ajiye ni a waɗansu manyan wasanni a waje. Na san cewa dole ne na ci gaba da ɗaukar kaina a matsayin ɗan wasa mai daraja. A baya bana buga wasanni a nan, amma yanzu har ma a kodayaushe ina taka leda a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta saka Ansu Fati a kasuwa ba, amma idan wakilinsa Jorge Mendes ya zo da tayin siyan ɗan wasan mai kyau kuma ɗan wasan yana son ya bar ƙungiyar, mahukuntan ƙungiyar za su tantance hakan, duk da cewa mahaifin Ansu Fati ya sanar da ƙungiyar cewa yana son matashin ɗan wasan ya ci gaba da zama a filin wasa na Camp Nou. A wani furuci da ya yi, Thibaut Courtois ya bayyana cewa, "Na yi sa'a da na taka leda a manyan ƙungiyoyi kamar Atletico Madrid da Chelsea, amma tabbas Real Madrid ita ce ƙungiya mafi kyau a duniya. A ko'ina idan kana Real Madrid, kowa zai san ka kuma kowa zai taya ka murna. Ƙungiyar tana kan wani babban mataki," kamar yadda Vanity Fair ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta kudancin Amurka ta gabatar da mutum-mutumi na Lionel Messi wanda za a ajiye shi a ɗakin adana kayan tarihi na hukumar ta ƙwallon ƙafar yankin kudancin Amurka, CONMEBOL. Za a ajiye mutum-mutumin na Messi a kusa da mutum-mutumi na tsoffin gwarzayen 'yan wasan kudancin Amurka nan Pele da Maradona. Kamar yadda aka bayyana cewa Lionel Messi ya shiga jerin tarihin waɗannan gwarazan 'yan wasan ƙwallon ƙafan na duniya. A nan ma dai an bayyana cewa Jurgen Klopp yana matsawa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool da su ƙara zawarcin ɗan wasan baya na RB Leipzig Josko Gvardiol, kamar yadda Football Insider ta bayyana. A wata tattaunawarsa da manema labarai, kocin ƙasar Sifaniya Luis de la Fuente ya bayyana cewa, "Zan zaɓi ɗan wasa Gavi a kan kowane nau'in ɗan wasa. Gavi ɗan wasa ne mai ban mamaki, kuma har yanzu ba mu gama ganin mafi kyawun sigarsa ba a ƙwallon ƙafa, saboda har yanzu yana lokaci ne na ƙuruciyarsa." Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli Kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Wa'annan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.